إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى سائر الأنبياء أجمعين. Amma badu, masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan zama namu da kuke gani akwai a Sheikh Al'allama Sheikh Kakis Ramadan da kuma a Sheikh Malam Anas, Allah ya hafizahullah, da ni kuma kankanin cikin su Adam Abdallah. Za mu tattauna ne akan wasu masu hassada, amma ɗaya daga cikin jigo na hassada ɗin akan sa za mu tattauna wannan maudu'in namu yau, na wasu maganganu da ya yi a sanadiyar wannan hatsaniya da ta taso, wacce Allah ya kashe wutarta, wanda mahassada ba haka suka so ba. Sun yi iya yunƙurinsu su ga cewa wannan fitina ta ruru ko an samu damuwa tsakanin Sheikh Malam Aminu Ibrahim Daurawa da Gwamna Abba Kabir Yusuf. Wannan saurayi da ya dinga kururuwa da haushi, wanda ya yi haushi iya haushi, ya ce wannan ya shiga nan, ya faɗa nan, ya tashi nan, ya dinga maka-maka da budubudum da bayanai na rashin tunani. Abin tausayi ƙwarai da gaske, abin tausayi ƙwarai da gaske. Wato halinsa ne wannan hassadar, kuma halinsa ne wannan masifar. Ba na mantawa lokacin da na yi huɗuba ta farko a masallacin Miller Road, wanda injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya buɗe. Shi wannan al'adarsa ce haka, shi ya fara fitowa. In dai wannan ɗan izalan shi ne zai wakilce mu a masallacinmu, to wallahi sai za mu gaya duk 'yan Tijjaniya kar su zaɓi Kwankwaso. Ya ta kururuwa, ya ta haushi, ba irin sukar da bai mun a wannan lokacin ba, ba irin kalmomi da bai faɗa ba, wanda burinsa kawai a wannan lokacin, iya burinsa guda ɗaya shine kar in zama limamin wannan masallacin. Kuma rashin sani na shi wannan mai hassada, ɗabi'arsa ce hassada ƙwarai da gaske tsakani da Allah, in dai a irin wannan abubuwan ne. Abin da ya manta shine yanzu da ana magana cewa abin da yawa Malam Aminu Ibrahim Daurawa hassada ne, ya manta ya yi min wancan a wancan lokacin. Bidiyon yana nan ba a manta ba. Ya zo ya dinga suka, ba abin da bai faɗa ba. Makiyin Shehu Tijjani, to Shehu Tijjani addini ne? Shehu waye kai ka yadda da shi? Ashe mu kwata kwata ma kallon sa, ashe kai ne kake ganin sa wani kuduwanka, kai kake kallon sa. Kuma lokacin da ake magana su shi wato inda lokacin ban dai sani ban dan ma uzuri ko baka saurari hudubar da aka yi ba. Hudubar da aka yi rana a kan tsantsan yaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka yi. Kowa ya ji daɗi a masallacin a wannan lokacin, da mabiya wasu sun samu farin cikin yanda aka yi ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ka kauda kanka ga alkhairin da aka faɗa na matsayin manzo Allah, kawai tunda dai ni ba mai faɗar Shehu Tijjani ba ne, ni ba mai faɗar Inyasin ku ba ne, shikenan ka ce ban dace da masallacin ba, in ba haka ba wallahi tallahi. Kar ka manta kana cewa to ai kai ba hassada kake wa Daurawa ba, tunda kai zaka ce a baka hizba ne, to dama ya za a baka hizba? Ta me matsayinka da za a ɗau hizba a baka? Kuma hizban ma ta Kano, yaushe Kano ta yi lalacewa da za a ɗauko ka a baka hizba ma? Dama ai Kano komai suka ce banda sarautar maka. To yaushe a Bauchi ma ba a recognizing ɗinka ba, yaushe za a zo a ɗauko ka a nan a baka? To amma abin in ka ce wannan hasadar da muke aka faɗa ka yi ba ɗabi'ar ka bace ba, to shi kuma wancan lokacin an za a baka limanci ne na Miller Road? Me alaƙar ka da shi? Kuma sannan abin da baka sani ba, da tambaya kai abin ka yi shi bisa ga jahilci a lokacin. Lokacin akwai gidan Kadiriya suna da wakilci a masallacin, haka ne har yanzu haka ake sallah. Kadiriya tana da wakilci, Tijjaniya tana da wakilci, sannan Izala Sunna tana da wakilci. Amma shugaban su gaba ɗaya Malami ne Ibrahim Daurawa ne. Ni kuma lokacin abin da yasa ni kuma lokacin abin da ya kai ni masallacin shine malam ne zai yi tafiya, Sheikh Malami ne Ibrahim Daurawa. To za a yi ɗaurin aurensa lokacin a Zamfara, sai ya wakilta na a mazaunin wanda zai salla a maimakon sa. Dama ni iya abin da ya kai ni shine wannan rana ɗaya. Amma ka tada hankalinka, kai zage-zage, kai duk abin da zaka faɗa. To wannan ɗabi'ar ka ce.
Akwai lokacin da Malam Abdullah Gadan Kai, Allah ya masa rahama, yayi magana akan Makari. Haka ka fito ka ce wai Malam Abdullah hassada yake, don me zai dinga magana a National Mosque? To amma abin da nake so in tuna wa 'yan Kwankwasiya, Allah ya musu rahama, lokacin da na zo na buɗe masallacin na ba da gudunmuwa, to sai Allah ya kawo, bayan an gama komai Abba ya ci mulki, sai Allah ya kawo jarrabawa. Da Allah ya kawo gwamnatin Abba jarrabawa, sun shiga fitina ta mulki, sun shiga fitina ta kotu, an rasa yadda za a yi. Ba a taɓa jin bakinka ka fito ka ce Allah ya taimake su ko a yi musu adalci ba. Haka ko wofantar da 'yan Kwankwasiya, ka nuna cewa 'yan Kwankwasiya ba su da wata kima a zuciyarka. Amma kowa ya sani ni Adam Abdullah a wannan lokacin haka na fito na dinga bayanai na ƙarfafa wannan gwamnatin da addu'o'i da bayanan cewa ai musu adalci. Har Allah ya sa yau Malam Abba, Injiniya Abba Kabir Yusuf ya zama gwamnan Kano tabbatacce. Amma a lokacin bayan ka zo ka gama cewa ku 'yan Kwankwasiya za ku gaya wa ɗalibanku kar su zaɓi 'yan Kwankwasiya, a daidai wannan tenuwar fa ta zaɓe aka ga hotonka ka zo kuna musafaha kai da Gawuna. Idan ka manta ka ce shi ma wannan da na bayar ba hassada ba ce ba. Lokacin da mai girma tsohon gwamna, Allah ya masa rahama, Ganduje ya gayyaci Balalau da Malam Kabiru Gombe za su zo su yi taro a Kano, haka ka sake yin tsalle ka duro ka ce ku ba ku da wakilci a Kano, ba ku da waye, ku dan me ba za a gayyace ku ba? Aka ce taso taho. Haka ka zo nan ma ka zo kai sai ka yi musharaka dai ka zo ka shigo. Wannan ɗabi'ar ka ce tsakani da Allah, in ma baka san kana da ita ba ka je ka yi wa kanka gyaran zuciya tsakani da Allah, ka yi ɗan hasada ne. Wannan ɗabi'ar ka ne, kai ɗan hasada ne, kana yi wa mutane wannan hasada da ƙeta wannan. To mu abin da ya ba mu mamaki, mun sha gani a program ɗinka ka ɗauko muryar Malam Aminu Ibrahim Daurawa a abin da kake ganin ya dace da ra'ayinka ka saka. Amma yau da wannan abin ya taso, maimakon ka yi magana ta mutuntawa da kimantawa, sai ka zo ka dira akan kimarsa da darajarsa, har kake ganin wai kana cewa wai to ai shi Malam Aminu Ibrahim Daurawa shi fa kuna cewa an taba addini dan an yi magana akan Daurawa taba addini ne. A'a, akramakallah, ai ni ne maka tahaddi in baka manta ba. Na ce maka ni ra'ayin mu gashi kowa duniya malaman mu suna ji, zan iya cewa Ibn Taymiyyah za a iya ajiye shi a yi addini. Na ce in kai ɗan halal ne ka isa ka fito ka ce za ku ajiye Shehu Inyasi da Tijjani ku yi addini ba tare da komai ya canja ba. Sai ka tashi kai wani program na wayo, a wai so suke su ji na taɓa shehi, so suke su ji na taɓa Tijjani, ni ba zan faɗa ba, wannan wani tarko ne na ƴan izala. Wallahi ba tarko ba ne, duniya ta ji wannan. Wannan billahi allazi la ilaha illa huwa ba tarko ba ne, haka ne aqidar mu. Ibn Taymiyyah za a iya ajiye shi da littattafansa a yi musulunci garau, saboda Allah bai aiko Ibn Taymiyyah ba. In ka isa yau gashi nan muna gaya ma ka ce za ku ajiye Tijjani da Inyasi ku yi addini garau, wallahi ƙarya kuke, ba za ku iya faɗa ba, saboda waɗannan suna da ƙimar da billahi allazi la ilaha illa huwa mafiya yawan ku suna ganin har sun fi annabi ma a gurin ku, sun fi annabin ma wasu a gurin ku. Sannan abin da muke gaya maka kullum, wani lokacin wallahi al'azim har ga Allah ni bana ganin cancantar kula ka, amma aslan wani abin mutane sai su ce ya kamata a dan baka amsa. Wato wanda yake da aqida irin taka cewa yana ganin salatul fatiha fi salatin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, har ya zo kuma yana magana wai da suna yana wakiltar musulunci, tsakani da Allah asara ce. Sauraron ka da kula ka tsakani da Allah akwai bata lokaci a ciki. Alma almuhim dole ne ya kamata muka ga ya kamata mu zauna mu dan baka wasu amsoshin wasu ƴan surutanka da hayaniyarka. Wala Allah idan har daga sakiya Allah zai baka ikon ka gyara kuma ka gane ka sauka daga layi. To amma zan fara mika abin magana. Hasudul ladud. Ina son dan baka wasu maraji da zaka je ka dan duba, wala Allah in ka je ka duba su za su taimaka ma. Tun daga kan lokacin sahabbai, tabi'ai, atiba, tun daga wannan karnin da na gaya ma, tun lokacin sahabbai bayan annabi ya wafati, an samu waɗanda an ba su muƙami daga cikin sahabbai sun sauka.
Kuma ba su zama abin tuhuma ba a wajen sahabbai. An samu, ka je ka duba ƙissar da take tsakanin Sayyidina Umar da Abu Huraira. Ka je ka duba ƙissar da take tsakanin Sayyidina Umar da Abdullahi bin Amr bin As. Ka je ka dudduba ƙissoshi na waɗanda aka kawo ma ƙaransu aka sauke su, kuma aka zo aka Abu Dhar, sannan aka zo aka duba aka ga cewa da Sa'ad, aka zo aka duba, duk ka je ka duba tarihi. Sannan idan ka dawo ka je ka yi karatu, ka duba Imamu Abi Hanifa alƙali ne, me yasa ya bar alƙalanci? Magabata nawa ne suka bar kujerunsu na kula da kusan aikin ma hizba zaka ce? Wa ka taɓa ji ya zo ya tuhumi barin alƙalancinsu? Kuma idan baka karanta ba, ka je ka karanta a malaman kuma na sufaye, yana nan a rubuce, wa'anda ba ma malaman ku ba ne amma dai suna da aqida ash'ariyanci, wa'anda mu muna ma girmama su, wa'anda suka yi tanazuli daga kan alƙalanci da abin da ya shafi hidima irin wannan saboda wata maslaha kar su samu damuwa a cikin abin da ya shafi tsakaninsu da masu mulki.
Du munafukai ne kenan.
Sannan ɗaya daga cikin magabata, yana kyau zai Imamu Abi Hanifa, ina zaton ko Imamu Shafi'i, yana cewa laula haula iddananir latamandala bina haula muluk. Tun a wancan lokacin suke da irin wannan alfas ɗin da yake nuna cewa su tsaya su kare mutuncinsu, su nemi na kansu, don kada wani ya juya su akan abin da za su koma suna ba da fatawa a kansa ba saban Allah ba. An aiko wa Imamu Malik kuɗi, sai ce ajiye kar a taɓa. Da ya ƙi taɓa wannan kuɗin tsawon lokaci, sai wannan gwamna ya turo masa, to da Allah ka zo ka bar Madina, ka zo za ka dinga darasi a kaza. Imam Malik ya ce je ka kai masa kuɗinsa, ba zan bar Madina ba. Ya ce domin na gano wannan kuɗin don buƙata dama can aka bani su. Ya ce nan ya fi min alkhairi, wal madinatu khairul lakum. Ya zaman sa a Madina ya ci gaba da ba da ilimi. Ya ce da na yi amfani da wannan kuɗin nasa da yanzu sarrafa ni zai. Kenan ya an daɗe ana samun malamai su ƙi yadda a sarrafa su domin kar a samar da tasgaro a wajen gudanar da addini.
Imam Shafi ya ce law anna ahlal ilma sanu husanakum walau azzamuhu fi nufusi la'azzama.
Gaskiya ne.
Lakin ahanuhu fahana wa dannasu.
Jazakumullah khair. To magana ce ta Imam Shafi ƙwarai da gaske. To duk idan ka ɗauko wa'annan yana nuna cewa da kana muraja'a na tarajum na magabata, na abubuwan da suke faruwa a cikin magabata waɗanda sun sauka daga alƙalanci, sun sauka. Izzuddin bin Abdussalam, sultanul ulama. Wai me yasa ake ce masa sultan din na ulama? Ka je ka karanta dan Allah wannan kissa, ka zo ka bar labari.
Ya karanta.
Tattar Zuwa ya tattar Izzuddin bin Abdussalam alƙalanci aka shugaban sarki na wannan lokacin ya masa katsalandan akan harkar alƙalancinsa.
Na ba zai gane ba.
Izzuddin bin Abdussalam shine ya ce ya tafi, ya ce ya sauka ya ma baggarin, ba ma iya nan ba, shi cewa ya ma baggari. Da ya tafi kusan rabi da rabin rabin mutanen garin suka bi Izzuddin bin Abdussalam. Kwarai, kwabo da kwabo. Nan take aka yi sauri aka gaya wa sarki, ka bi a hankali, rabin mutanen ka fa sun bi wannan malamin. Aka yi sauri aka je aka dawo da Izzuddin yanda aka dawo da malam Daurawa. Aka bawa Izzuddin haƙuri, aka ba shi kuma ƙwaƙwarar sulɗa. Ka je ka karanta tarihi. Wannan shine tarihin da ake ce masa sultanul ulama, wanda yau Sheikh Malam Aminu Ibrahim Daurawa ya zama sultanul ulama.
Suna so ko ba su so?
Wallahi ya zama sultanul ulama. Wannan shine tarihin abin da ya faru da Izzuddin. Kaji ana magaya masa wannan laƙabin. To shi ma ba dan Allah yake ba?
Shi ya sai fara.
Shi ma ba su ma duk wa'annan ka je ka duba, ka ɗauko daula Umawiyya, ɗauko Abbasiyya, duk wa'annan da ka ɗauko kai, khasatan ma ɗauko tarihin Abdulmalik bin Marwan da ƙadiyarsu ta su Hajjaj bin Yusuf da wa'anda aka ɗaɗɗaura a mulki tsakanin Iraq da Basra da Kufa, duk abubuwan da aka yi. Ka dawo wajen Abdullahi bin Zubair a Makka, ka taɓa ɓangaren su Mukhtaru Thaqafi, duk ka je ka tattara ka ɗaukar irin ƙissar su Shabibu Shaibani da abin da ya faru Kaga a wannan lokacin manyan a'imma nawa ne suka sauka daga kan kujerunsu saboda ba su yadda da wannan ɓangaren ba. Je karanta tarihin Sa'id ibn Jubair. Wato abin da na fahimta, wallahi duk mutumin da ya jahilci tarihin al'umman nan ko zai ta hauka da rashin hankali bai sani ba da sunan ilimi. Da ka je ka karanta littattafai na tarjamar wa'annan a'imma din, zaka tarar cewa akwai wato wannan abin da kake yi daidai ne da biri yana hawa sama yana tsammanin ya ɗaukaka, amma duk bararsa ake kallo a ƙasa.
Gaskiya ne.
Saboda wallahi azim indan wannan kake sukar Malam Aminu Daurawa kayi kaza, wallahi abin da za a karanta ma a tarihi zaka ga cewa ashe kai har yanzu baka san komai a harkar ilimi ba. Wallahi magabata, wallahi zaka samu sama da ya je ya duba wannan Bidaya wa Nihaya na Ibn ba Siyaru Alamun Nubala na Shamsuddin Zahabi, ka ga maganganu na a'imma waɗanda suka abadan Allah, abadan Allah, mutum ga jin tsoron Allah kan wato da Allah ya sa ka karatu kake na nutsuwa. Matsalar ka kawai shine so kake duk topic kana da kaso a ciki. Topic ɗin Kano ka shiga, topic ɗin Kaduna ka tsallako, topic ɗin ina ne ka tsamo, topic ɗin ina ne. Ba haka gaskiya, ba da haka ilimi yake yaɗuwa. Wannan abun ku kuke kashe harkar karantarwa da harkar ilimi. Akwai abin da ba ruwanka, irin wannan kadiyar ba sai kai magana ba.
Ba ta da alaƙa da shi.
Baka da alaƙa da ita ko ta kusa ta lamin qaribin wala min ba'id. Baka da dalilin da zaka saka baki a cikin wannan abin. Dalili shine wallahi tallahi, wato abin da masu karin magana suke cewa wala tazida tina billa, kawai tabo ka ƙara, wallahi kawai tabo ka ƙara wa ruwa, kwaɓakka ce kawai ta ruwa a cikin wannan abin. Saboda me? Yanzu dai a takaicen takaicewa duk ka gama shiriritar, Allah ya ɗaukaka Daurawa. Ka gama surutun naka, Daurawa dai shine dai kwamandan Hizba.
Kuma malamansa suna tare da Daurawa.
Kuma duk ma cire malamansa suna tare da shi ko ba sa tare da shi, Sheikh Malam Anas Daura fa, so Sheikh Malam Aminu Ibrahim Daurawa fa shine Malam Aminu Ibrahim Daurawa. Wannan ba zai canja ba fa. Abin da kawai nake so shi ya fahimta shine yanzu duk surutanka dai babu natija ko ɗaya, babu abin da ya gyara.
Abin da ya haifar.
Ba wani abu da ya haifar. Na farko buƙatar ka dai ta, ko in so kake kana murna ya saukan, to Allah ya daɗa tabbatar da shi. Na biyu, in so kake kaga ka ɓata alaƙarsa da gwamna, shine kake haihuwa yayi kuruji ya fita ya zai gayyato masa, eh gashi shine abin da yake faruwa, malamai suna ta yi wa gwamnatin kaza kaza. To sun sake ɗinkewa, sun ƙara zama aminin juna, sun ƙara respecting ɗin juna. To kai menene naka? Sannan kaga wannan faƙadiyar ta mutanen Kano ce.
Kuma ka san wannan malam da zai baka mamaki a cikin kadiyar nan gaba ɗaya. Yanzu gwamna ne ya roƙi Daurawa Ci gaba.
sosai. Wallahi To ai dama me muka faɗa muku a karatuttuka cewa gwamna ba kai muke ba mu haƙuri ba, malam muke ba wa haƙuri.
Roƙarsa yayi.
Dalili, da malam ne ya fara bayanan da suke nuna an yi kuskure, wallahi ba za mu goyi bayan malam ba. Amma gwamna kai ne ka fito publicly, wai sai ku ce wai a sa shi a ɗaki. Ka ji fadan Allah. Kenan malami ba ya da kimar da in ma yayi kuskure za a gyara masa kuskure da hanya mai daraja, ta hanyar kimantawa da darajtawa. Kana ganin kimarsa bai kai ba, kana wani faɗa. Yanzu kai kana da awar malinta, malintar kake so a wulaƙanta. Ina jin ko da yake da wata kadiya ce ma bai kamata in faɗa ba, amma da na to itan da na so na kawo. Kaga nan muka zo muka dinga saɓani da mutane, ni nake cewa ban ji daɗi da aka tuɓe maka singileti ba, kuma wallahi ban faɗa ba, wallahi na ce kwata-kwata ni ban ji daɗi ba, kuma har yanzu shine ra'ayina. Ni ban ji na ce amma kallon malamta ake maka a cikin mutane, wanda suke maka wannan gani suke sun wulaƙanta malami. Ban faɗi wannan ba, wallahi billahi lazi shine ra'ayina. Amma abin da baka sani ba shine mafiya yawan wanda na faɗi wannan, wallahi inkari suka dinga mun raddi. Wasu suka ce shine fa ya fara ce maka mai gemu a makogaro ko ba, amma shi kake karewa yau. Nace ba wannan nake kallo ba, kimar da Allah yi maka, akalla ana ganin cewa kai malami ne.
Amma yau kai kake cewa wai dan me za a sashi a ɗaki matsayin aba
Tunda an cire ma riga a cire.
Kai ka fito nan kana magana cewa da Dr. Idris zai magana akan yan maulidi baya da insaniya. Kai wannan abin da kai insaniya ce da kikin banza. Wallahi kai da kiki ne. In ba da kiki ba yaushe za ka yi wannan abin? Ai daƙiƙancin ya kai daƙiƙanci, ka gane ko? Yana da kyau idan za ka yi insafi, ba ranar da abu baya gidanka sai kai cin mutunci ba, in ya faɗo gidanka sai kai laƙwasto. Haka siffar yaron nan take, yanda ka ga dila haka yake, kullun da bakin sa yake kwatar kansa. Bari in baka misali, da aka zo 'yan maulidi sai ce sun yi shahada amma saboda rashin tausayi wasu kaza kaza. Amma da su Malam Jafar da Albani, ka duba Malam Albani fa ya taso daga karatun Sahih Bukhari aka kashe shi. Malam Jafar yana sallah ranar Juma'a kuma sallah asuba kuma shine liman, amma ba su yi shahada ba. Kai ba ma irin kalmomin da baka faɗa akan mutuwarsu ba. Amma saboda tsabar kiyayyarka da hassadarka, kai ba hassadarka bata tsaya saboda mulhidancinka zuwa ga, wallahi bata tsaya zuwa ga office office ko mukami na hizba ba, har mutuwa ma wacce ahlus sunna ya samu ta alkhairi kana bakin ciki. Wanda Imamu Ahmad cewa yayi, ko da yake Imamu Ahmad din ma ka zagi ɗansa na cikin sa, ka kafirta shi, ka ci mai mutunci.
Abdullahi.
Amma Imamu Ahmad cewa yayi, man mata alal islami was sunna mata alal khairi kulli. Malam Jafar ya mutu alal islami was sunna, Albani ya mutu alal islam was sunna. Amma kai tsabar bakin ciki, wannan mutuwar ma sai da kai ƙoƙari kai injiniyarin ka bata ta. Amma da aka zo ɓangaren wanda suka mutu a taron maulidi, mu da muka tashi muka yi insafi, muka ce ba za a ce musu yan wuta ba, ba za a ce kaza ba, ba za a ce kaza ba. Saboda me? Kullum muna duba ai insafi, ai adalci, ilimi ba jahilci ba ne. Amma da ka tashi kai kawai sai ka tsarkake su, ka tunkuɗa su gidan aljanna, saboda aljannar kakanka ne yake rabawa. Ka duba ka gani wannan to haka ɗabi'ar kake. Idan abu ya faɗo gidanku sai a ji ka kayi wani laƙwas, idan ta faɗo ɓangaren wasu sai kuma hassadarka da bala'inka da zaginka da cin mutuncinka sai ya motsa. Yanzu idan ka ɗauki littafin da na Ibn Abdulhadi da yake ɗauka ya gutsire can ya jona ta ya yi wannan, zaga ƙarshen makaminsa kenan a duniya. Amma har yau bari ka ji, ba zai iya ɗauko wannan maganar a littafin da shi Ibn Taymiyyah ya rubuta da kansa ba.
Wane shi?
Ba ya da ita, ka fahimce ni ko? Amma yanzu duk wannan tsallan da kake ɗauko Jawahirul Ma'ani mu nuna maka inda kwabo da kowa Shehu Tijjani ya nuna cewa duk abin da Allah ya manzan Allah ya yi masa. Kuma billahi allazi la ilaha illa huwa, mu a nan dagar take abadan. Na rantse da Allah, ko fatan dokin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko fato na doki na Annabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da Annabi ya hau dokin, billahi allazi ya fi Shehu Tijjani, ya fi Shehu Inyasi.
Ko haɗi babu.
Kaga wannan maganar wallahi sai sun kafirta na akanta. Saboda in dai kana so ka ga rashin mutuncin Batijjani, kai ƙoƙarin nuna Annabi yana gaba da shehunsa. Yanzu wani abun mamaki na Batijjani, wai nan fada bege, wannan fada bege na Wudil, dan Wudil, wai shi fa aka je wai ana tawassali wai da shi, wai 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 ana tawassali da shi. Yanzu shi ma ya zama wani abu daban. So duk zaka ga irin wannan abubuwan, wato kai kazantar da take cikin yanzu Tijjaniya ake ƙoƙari ka zo a zo a haɗu a tsaftace ta, a cire ta. Wannan bala'in shirkar. Dan yanzu ba ma fa maganar bid'a tukunna ma ta Tijjaniya ba, a'a shirka tsagoro da take cikin Tijjaniya ya kamata ku a maida. In kun ce ku ba tare kuke da abun ba, ba mu za ku dinga harba ba, wannan za ku je ku cire wa al'umma.
Malam, a satin nan da ya wuce shi wannan yaron cewa yake wasu sun kama yara kamar yan faira ne, yake cewa da su ku roki Annabi, ku ce ku roki, ku kirawo.
Na gani. Akwai wannan wanda yake cewa barhamu barhamu, daure masa gindi ya ce yayi daidai.
Ku kira shi a cikin ƙarami da babba.
Haji barhamu barhamu barhamu, cewa yayi daidai.
To wala akwai fatawan Bakari, shi kuma ya ce wannan kafirci ne, yana fitar da musulunci.
To yanzu idan ka ɗauki Salatul Fati da yake ta magana, akwai wani malami
ba ma fatawan Bakar ba, fatawar shehinsu halifan gaba ɗaya.
Wannan na ga naji ba Sunusu ba, wannan yayi magana akai.
Wanda suke cewa malamin hadisin nan sunansa nan, yana da magana akan wannan, shi ma yana da magana akan wannan. Amma almuhim duk ba wannan ba, ni abin da nake so dai gashi, ina so ka je ka dudduba tarajum na manyan a'imma wanda ka san sun yi alƙalanci da wanda suka riƙe wasu mukamai, nawa ne suka sauka?
Abu Hanifa
Ba a bi su da jafa'i irin yanda ka bi malam da wannan jafa'in naka ba. Kuma yanzu har kayi lalacewar da kai da kanka kake yaban wannan harshen naka mara kyau. In tahmil alaihi yalhath aw tatruku yalhath.
Harshen kare.
Eh, harshen sa kenan wallahi.
Allah sauke.
To yanzu har kayi lalacewar da zaka zo ka dinga yaban kanka, kana cewa wai ai kai wannan bakin ba abin da zai rufe shi sai ƙasa. To ai dama waye ce zai rufe maka shi? Sannan waye ce ma dama wannan bakin naka kai kake ganin cewa baki ne mai kyau? Duk ranar da kai wata magana sai an baka amsa a kanta, kuma har yau ka kasa dawo da amsar da ake baka a kanta. Ɗauki misali nan da aka ka zo ka zazzagi malaman mu, aka baka amsa da irin yaran da kake jin, da irin yaran, sai da ka hana duk wani batijjani bacci, kuma kai ka jawo muka hana su bacci. Ƙarshe da kanka ka dawo kana cewa to ai da ya zagin kuma kun rama. Ka yadda an rama kenan? To yanzu me yasa kake yin abin da za a rama? Me yasa kake yin abin da za a rama? Na biyu, yanzu kai wato subhanallah, wallahi da a ce tace masu wa'azi ai za a yi, wallahi ba za a baka ko karantar da alifin bawun ba. Dalili shine baka da tsaftar harshe. Allah ya shiryar da kai, Allah ya shiryar da kai, Allah ya shiryar da kai. Mu saka na uku, ni zan yi magana insha Allah. Na huɗu.
Kirci na farko, dan Allah, yaushe Abba Kabiru Yusuf gwamnan Kano yayi magana? Yaushe kuma shi Malam Aminu Daurawa ya zo yayi magana? Yaushe suka yi magana? Ran da fa Abba Kabiru Yusuf yayi magana, a ranan fa maganan nan ta yaɗu. Me yasa a ranan Malam Aminu Daurawa bai fito yayi magana a ranan ya mai wa Abba Kabir martani ba? Sai da ya bari ranan Juma'a. Ranan Juma'an kuma ana daf da safe, mutane za su yi shirin Juma'a, su rubuta kuɗi ba su hau mimbari, sai ya fito yi wannan magana dan a haɗa shi da malamai, kowa ya hau kan mimbari ya yi ta caccakansa. Haka ake yi. Wannan maganan kowa ya yi nazari, yaushe gwamna ya yi magana, yaushe Malamin Daurawa ya yi magana da safe kuma ranar Juma'a.
To ita wannan maganar kana nufin Makaribi gane ta ba, duk da aka yi ba ma Daura haƙuri? Shi wannan makircin Makaribi gano shi ba, kai ne ka fi shi hankali ya gano?
Shine tambaya.
Shine tambayar da za a yi. Duk kowa bai gano ba. Yanzu wannan abin da kake bayyana mutane kana cewa wani makirci kenan, kana jifan misali kana ji Ɗahirin Mangal hakku kayi. Yanzu kana so ka gaya wa al'ummar duniya cewa Malam Daurawa makiri ne. Yanzu dan Allah kayi kunya, kayi da'a. Kamar Malam Aminu Ibrahim Daurawa kake cewa makiri? Wallahi ba zan iya cewa babanka makiri ba.
Duk da ya baka kana Kana shan.
Ba zan iya ce masa makiri ba. Amma yanzu dan Allah mutum kawai ya zo ya ga abu, lokacin ya ga abin ya ma bayani, ya zo ya faɗa sannan.